To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya gaban amsa, ke ce zinari ma'ana mai haske tunda idanu da zuciya sun kosa.
Ni kai ne zaɓina, kuma haske na mai kore duhu daga sashina.
Sirrin zuciya.
Ni ina so in ji ɗumin ƙauna, tunda na gama so a gare ka na furta muradina.
Sirrin zuciya.
Na san ka, na san ka, ni ma zan so ka ji tausayina.
Sirrin zuciya.
Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske kaga idanu da zuciya sun tasa.
Na baki dukan yarda, ki aminta da shan da muka yi ya tsuro kuma yayi huda.
Sirrin zuciya.
Dan Allah ki jaddada, muraya a tare da ke abada.
Sirrin zuciya.
Ke ma in kin yarda, sanarwa iyaye su shaida.
Sirrin zuciya.
Karki yi mini kuskunda, komai kika ce ba a kyasuwa na fasa.
To sirrin zuciya ya fito fili haka inda na tambaya ka ban amsa. Kai ne tauraro na, ma'ana mai haske tun da idanu da zuciya sun kosa.
To sirrin zuciya.
To sirrin zuciya.
Haka inda na tambaya ka
Dukkanin amsata.
Ke ce zinariya.
Kai ne jagora.
Kin ga idanu da zuciya sun kosa.
Na gode hobbina mai kore kishi da ruwan ƙauna.
Kin sarƙe tunanina, ke ce ƙarshen labarina.
Amjad Records.
Midgate Mix.
Akanta sai shan wuya nake.
Yaya, ina matuƙar son Siyama, kuma ba na fatan wani abu ya raba ni da ita.
Rayuwa idan babu ke.
Na gani daga yanayin walwalarka da waɗannan ɗinka, don na gani alama.
Walwala bata soma ba ma tukunna, sai lokacin da Allah ya sa na mallake ta, ta zama matata, ni kuma na zama mijinta.
Waya yanzu jikin ne?
Wallahi kaina ne yake mugun ciwo.
Gaskiya dai ya kamata ka nemi magani ka sha. Ka nemi magani ka sha saboda abin yayi yawa.
Ba iya shan magani ba, har asibiti na je akan ciwon kana. Ban san menene yake jawo shi ba.
Yauwa kaga. Me kake kallo ne haka? Ok. Kana kallo na yanzu, idan na ce maka kallo na kake tuntuni ka sake baki ka sai ka ce shairi nake ma.
To ai shi kyakkyawan abu yana da daɗin kalla. Kuma kowa yana da buƙatarsa.
Kanta sai
Hallau kuma yana da buƙatar ya mallake sa.
Kai ko?
Ba wai haka ba ne ba. Ke kyakkyawa ce a duniyar kyawawa.
rayuwa idan
Mai ado a duniyar masu tsafta. Hallau kuma son kowa ƙin wanda bai samu ba.
cikin zuciya zai samu
Za ka fara ko?
ba ta yadda zan ruwa idan
Ko na yi laifi ne?
A'a, har yanzu ba laifin da ka yi, domin kuwa ban ƙirƙiri kowane laifi ba a cikin zuciyata, domin zuciya da kaina duk ka mallake su.
so sirrin zuciya,
Kai, bara ma na faɗa ma. Farin ciki ita ce abokiyar rayuwata.
so ne sirrin zuciya,
Nishaɗi shine abokin firana, kuma ba don kowa ba don ka fa. Domin kuwa kai ne farin ciki na, kai ne ruhina, sannan kai ne sirrin zuciya.
so sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Gaskiya kalamanki suna masifar saka ni nutsuwa.
Na rasa ya zan bayyana
Matsawar zan kasance da wannan kalaman naki ina kasancewa da su a koda yaushe, baƙin ciki ba zai taɓa samun gurbi a cikin zuciyana ba.
kullum kanta sai faman shan wuya.
Har ka kashe min jiki.
Daure ke tausaya san ki ba shi da so ne sirrin zuciya. So sirrin zuciya. Na sha azaba sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama. Don Allah kar ki juya baya. Na rasa ya zan bayyana kullum kanki sai faman shan wuya nake so sirrin zuciya. So ne sirrin zuciya. Na aminta sai da ke ɗai zan yi rayuwa.
Cizon katifa.
Tsanani wuya zana jure kishin ruwa. Azabtuwa ta so ke damuna. Ya zan yi ne ki gane kina raina. Da sanki nake.
Alamin, ina ka je?
Anti, wallahi na je makaranta ne anti. Wallahi.
Siyama ta zo neman ka ɗazu. Kuma ta daɗe a nan tana jiran ka. Ta ma kira wayar ka a rufe.
Caji na ne ya ƙare. Kuma wallahi ban ba da caji ba shine.
Alami. Amma dai baka gaya Siyama cewa kana son ta ba ko?
Ban gaya mata ba. Na je zan gaya mata shine take gaya min ita ma tana da wanda take so.
To me yasa baka faɗa mata ba? Saboda wannan kawai? Wato kai ka ƙummace ranka yi ta ɓaci kenan. To ta zo zuwan da ta yi kuma zuwa ta yi ta gaya maka an sa mata rana.
Rana!
Ai kuwa wata ɗaya kuma kacal ba?
Wata ɗaya?
Alamin! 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 Inna lillahi wa Alamin!
Alhaji.
Ya jikin nashi?
Jiki alhamdulillah, kuma in Allah da za mu shawo matsalar abin da ke damun shi. In yana so ka biyo ni mu je ofis, akwai maganin da za mu yi. Amma Alhaji, garin ya kuka ba Al'amin ya shiga wannan yanayi?
Doctor, gaskiya hankali na tashi yake. Ka gaya mun me yake damun Alamin ne?
Sakamakon binciken da muka yi na likitoci, mun gane cewa akwai wasu abubuwa da guda uku da suke damun Al'amin. Na farko, sakamakon tunani da yake yi a koda yaushe ya sakar mai hawan jini, wanda yanzu haka jininsa na hauhawa har ya kai 230 over 100.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
A sakamakon yawan tunani da yake, baya samun yin bacci. Ya kai ga zuciyarsa tana bugawa fiye da yadda ake so.
La ilaha illallah.
A sannan Alhaji, akwai abin da ya sa a cikin zuciyarsa wanda yake matuƙar ƙauna. Wannan shine silar shigarsa wannan yanayi.
Yanzu me abin yi?
Alhaji, guri ya riga ya ƙure mana. Ko da mun ce za mu mai wani aiki yanzu, ba zai amfani ba. Saboda yanzu haka zuciyarsa tana kumbura fiye da yadda ake so. To ya kai ga za ta iya kumburin ma da ba zai yiwu ta sace ba.
Ya farka cikin mawuyacin hali.
What?
Cikin mawuyacin hali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Kan san ki yanzu na yo nisa.
Sannu. To, gaskiya bai taɓa min hirar wata budurwa ba dai tun da nake. Amma me saka tambaye na?
Gaskiya iya nazari na da na yi da binciken da na yi, akwai wacce yake so.
Gaskiya ni dai ban san wata da yake so ba.
Kaɗai na saba kuma da
Dole akwai wanda yake so.
zan yi tare.
Ko da ko bai faɗa wa kowa ba, bai bayyana ma kowa ya ji ba. Saboda wannan halin da yake ciki, soyayya ce silar shigarsa. Kuma idan da za mu samu wacce yake so ɗin nan ta zo kusa da shi, ita kaɗai ce in ta zo zai iya samun salama a jikinsa, ya samu sauƙi.
Amma abu ɗaya da sani, akwai wata ƙawa da yake da ita, ita ƙawar kusan al'amuran rayuwa gaba ɗaya tare suke yi. Ba mamaki tana da masaniya.
Ita ɗin ta za a yi mu samu ganin ta?
Wannan ba abu ne mai wahala.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Al'amin.
Na sha, na sha, da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, dan Allah karki juya baya. Na sha azaba, sanadi nake ban iya komai, hannu nake kama, dan Allah karki juya baya. Da ke kaɗai na saba.
Siyama, ya na ganki ana ai na yi tunanin kin tafi asibiti.
Anti, me ke faruwa?
Siyama, ba abin da yake faruwa, ba komai.
Me yasa Al'amin ya liƙa hotunoni na a cikin ɗakinsa? Wani sirri ne kuke ɓoye min ke da Al'amin? Ki faɗa min don Allah me yake faruwa.
Siyama, mun yi magana da Al'amin, na mishi alƙawari cewa ba zan faɗa kowa maganar da muka yi da shi ba. Shi yasa kika ji na ce ba komai. Amma kuma barin maganar matsala ne, zai iya zama illa a rayuwar shi. Siyama, Al'amin ke yake so, ke ce muradin shi.
So sirrin zuciya.
Wani asibiti Al'amin yake? Wani asibiti?
Siyama!
Al'amin. Al'amin. Me yasa kake ɓoye min sirrin da ke cikin zuciyarka? To ka sani duk abin da kake ɓoye min na san da shi yanzu. Na yi bincike da kaina kuma na gane duk wani abin da yake faruwa da kai. Abin da yake faruwa ba. Me yasa Al'amin? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke cikin zuciyarka ba? Me yasa za ka kushe min farin ciki na? Me yasa ba za ka sanar da ni abin da ke damunka ba? Ni wace irin mace ce da ba za ka fuskance ni ka gaya mana abin da kake ji a kaina ba? Wai Alamin!
Da ke kaɗai na saba, kuma da ke zan yi tarayya. Ga hannu na ki kama, don Allah kar ki juya baya. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke.
Komai zan na rayuwa ni yayi sai da ke. So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya. Na rasa ya zan bayyana, kullum kanta sai faman shan wuya nake. Ke tausaya, daure ke tausaya, san ke bashi da magani. Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi. So sirrin zuciya. Ƙaunar ki nake fari zazahirin so nake miki, daure ni ma ki so na kare da ke bar ni kin ji masoyiya.
Ƙaunar ka nake a raina babu ranar da zan bari. Daure ni ma ka so ni kar da ka bar ni ka ji masoyina.
Da ke kaɗai na saba kuma da ke zan yi tarayya. Hannu na ke kama dan Allah kar ki juya baya. Koko na san ki gashi hannu na na riƙe masoyiya. Karki ce za ki bar ni komai tsanani duk wuya.
Karkamin soyayyar da ke karya duk garkuwar jiki, wadda ke da wuyan furtawa ko da da gaji. Dan so kurma ne mai doɗa kunnuwa duka su daina ji. Nai roƙo gare ka ka tallafa min kar da in gaji. Ban san mene so ba, ban san ƙauna ba muradina. Ni ma kar da ka bar ni, komai tsanani wuya. Ha, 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 ha.
Na sha azaba sanadi nake ban iya komai. Hannu nake kama mai sona na faɗa da mai jani jana maje tunda da ke zan yi tarayya. Junan mu riƙe da ni da ke banda jayayya. Zuciya na baki kyauta yan mata karki guje ni da ke kaɗai na yarda. Kuma na yarje ke ce masoyiyata, hasken idaniyata kuma abar bata. Kan san ki yanzu na yo nisa.
Bani an baka sarrafa bakinka,
Siyama. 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 Yau, dokta, ni ce, ya mace ba lafiya ga tana kai sauri dan Allah. Ina Siyama, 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 Siyama.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai faman shan wuya nake ke tausaya.
Ku biyo ni ofis.
Daure ke tausaya. San ke ba shi da magani. Zuciyata tana ta bugu ke ce sanadi.
To, Alhaji, wannan abin nasu al'amarin ya girmama fiye da tunanin kowa.
So sirrin zuciya.
Kuma suna buƙatar junansu, sannan suna buƙatar farin cikin kansu. Kuma su ne dai farin cikin kansu, su ne maganin damuwar kansu. To ni a iya shawara ta da tunanina, tunda Allah ya sa dukansu zuri'arku ne, to abin da ya fi shine ku koma ku zauna da su a gida, ku tattauna da su, ku yi shawara mai kyau inda yiwuwa ku aura musu junansu.
Ba damuwa, doctor, in Allah ya da hakan za a yi.
So sirrin zuciya,
Wannan shi kaɗai ne maganin damuwarsu.
na rasa ya zan bayyana.
Kun ji dai yadda wannan al'amari ya kasance kenan.
Kullum kanta sai faman shan wuya.
Haka Allah ya tsara shi, babu wani wanda ke da ikon canja shi. Wannan shine dalilin da ya sa na ce ya kamata mu zauna gaba ɗayan mu mu yi shawara akan yadda za a ɓullo al'amarin nan, saboda yaran nan suna cikin damuwa, suna buƙatar agaji a rayuwarsu.
Wannan haka yake, banda ma abin yaro me na ɓoye abin da yake ran shi. Yanzu ga sirrin zuciya nan ya fito fili. Zurfin ciki mugun ciwo ne, domin yana haifar da matsala.
Allah akwai sarƙaƙiya a cikin wannan al'amari.
Na tausaya ƙwarai da gaske. Na daɗe ban yi karo da labari da ya taɓa zuciya ba irin wannan. A Sani ɗana ne kuma yana bin umarni na yadda ya kamata ƙwarai da gaske. Ya yi kuma ƙoƙarin ya auri Siyama, to amma da yake ka san shi Ubangiji yana yin abin da ba mutum ne yake yi ba. Saboda haka labari ya sha bamban, abin bai faru ba. Ƙaddara ta riga fata.
Na haƙura da Siyama.
Na rasa ya zan bayyana.
Ba haka za a yi ba.
Kanta sai faman shan wuya.
Ba haka za a yi ba.
Ke tausaya, daure ke tausaya. San ke ba shi da magani.
Ba zai yiwu na raba ka da Siyama ba, Sani.
Zuciyata tana ta bugu.
Ba zai yiwu na cusa baƙin ciki a cikin zuciyarka ba. Siyama ta kace. Na ban ma ita.
So sirrin zuciya, na rasa ya zan bayyana. Kullum kanta sai
Za ka iya kwashe tsawon shekaru kana soyayya da yarinya, amma cikin wasu awanni wani zai zo ya aure ta. Soyayya da ni da ita ne kawai ƙaddara, amma kai ne ƙaddarar aurenta.
San ke ba shi da magani. Zuciyata tana
Kada ka juya wa soyayya baya, domin a zuciyar Siyama kana da matuƙar kima.
Na gode abokina. Ka Ta min kyauta mafi girma a rayuwata. Ko yanzu na faɗi na mutu, burina ya cika. Na sauke nauyin da yake damuna a zuciyata. Wacce nake yi domin ta, ta san abin da nake. Sai dai ba zai yiwu ba.
Don Allah ka aure ta, domin hakan zai samar da farin ciki a cikin zuciyarka. Na amince maka ka aure ta.
Ina da dalilin da na bar shi a zuciyata da yake a matsayin sirrin zuciyata. Anti, sirrin da na ce miki lokaci yayi zan gaya muku. Wannan shine lokacin da zan sanar da ku. Zan bayyana muku abin da yake cikin zuciyata domin ku yi min adalci. Kada ku kalle ni a matsayin wanda ya yi wa soyayya butulci. Ina fama da ciwon kansa ne. Na bar wa kaina ne, babu wanda ya sani. Daga ni sai Dr. Nasir.
Alamin.
Ina jin ka, Dakta.
Kana da wata cuta a jikinka.
Wace iri ce, Dakta?
Kana da ƙaramar cutar kansa wacce ita ce take rikida ta zama chronic, daga ƙarshe kuma ta kai mutum ga mutuwa.
What?
Yes, of course. Amma kai taka jaririya ce, bata riga ta girma ba. Idan har za ka bi ƙa'ida ka dinga shan magungunan nan na tsawon shekara 2, to za ka iya warkewa ba tare da wani ya san ka taɓa yin ta ba ma, ko wani ya san ka yi ciwon.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alamin, kar ka damu. Taka har yanzu jaririya ce, bata riga ta girma ba. Kuma abin da nake so ka sani shine ba wai cutar kansa ke kashe mutum ba. Yawan jimanta mai da ake da kuma fargabarta da sa ta are shi yake kashe mutum. Saboda haka daure ka bi ƙa'ida ta shan maganin da na gaya ma tsawon shekara 2, in Allah da za ka rabu da ita. Za ka iya warkewa.
Wannan shine dalilin da yasa na ɓoye kowa sirri na. Anti, wannan shine sirri na biyu. Na ce miki idan lokaci yayi zan sanar da ke. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ƙi bayyana miki soyayyata. Siyama, wannan shine dalilin da yasa na ƙi bayyana miki soyayyata. Saboda a lokacin likita ya bani tabbacin idan na yi shekara 2 ina shan wannan magani zan warke. Da shekara 2 ta cika, ranar da na koma gurinsa ya yi daidai da ranar da anti ta sanar da ku an sa ranar ɗaurin aurenku. Saboda ba na so na aure ki, kuma na cuce ki, na mutu na baki kina ƙaramar yarinya. Shi yasa na jinkirta gaya miki har zuwa lokacin da na koma gurinsa. Bayan na je ne yake sanar da ni cewa
Alamin, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa ma. A iya binciken da ne gaba ɗaya cutar nan, maganin da ka sha tsawon shekara 2 bai amfane ka ba ko kaɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tabbas ciwon ka ya tsananta, a koda yaushe hawa yake, ba raguwa yake ba.
Dakta, me kake so ka ce mu? Kai ne muka ce idan ni amfani da maganin nan na shekara 2 zan samu sauƙi.
To Alamin, iya abin da zan iya ma kenan, ban da abin da zan yi wanda ya wuce haka. Ita cuta daga gani Allah ne ke ɗora mutum ita. Kuma idan ya ɗora ma ba wanda ya isa ya cire ma ita in ba shi ba. To ba ni da wani abin da zan iya ma wanda ya wuce haka. Sannan kuma a iya tunanina, dokokin da na baka na ciye-ciye Abubuwan da za ka rinka amfani da su. Da alamun ba ka bin ƙa'ida. Akwai abubuwan da na gaya ma dole sai ka nisance su, ka daina amfani da su, ka daina cin su. Na faɗa ma cewa duk abin da yake da protein sosai a jikinsa sai ka daina cin sa. Za ka daina cin abin da yake da gishiri ko siga a jikinsa.
So sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so sirrin zuciya.
Sani, ina roƙonka don Allah, don Annabi, ka riƙe Siyama amana. Ka tabbatar ka cika mata burinta. Duk abin da take so a rayuwa, ki tabbatar ka cika mata shi. Wannan shine roƙon da alfarmar da nake nema a gurinka. Sannan ko bayan raina, ina roƙon kada ku manta da ni. Sannan kada ku yarda ku ajiye tarihin soyayya, saboda tarihin soyayya abu ne mara kyau. Kada ku taɓa yadda. Ku tabbatar kun rayu domin junanku. Ku tabbatar kun rayu domin junanku. Ina roƙonku kada ku kashe soyayyarku. Ku yi ƙoƙarin ku raya ta. Sannan daga ƙarshe, sannan akwai wata alfarma da nake nema a gurin ku gabaki ɗaya. Likita ya sanar da ni cewa ba zan wuce sati 2 ba. Ina roƙonku da a sa bikin nan a yi shi a cikin wannan lokacin. Ina son a yi bikin nan kafin na mutu.
So sirrin zuciya.
Sannan ina roƙonku a gurin bikin na so ba ni da waya da yi haka a gurin.
Hakan za a yi, Allah ya yarda. Allah ya tabbata mana da alheri.
Aure na so da ƙauna ne, mi murna bikin masoya ne, kuma wannan auren na ƙauna ne. Rabi'at Momi Uwaisu ne ango, Amatu Uwaisu ango mijin amarya. Dole murna ta wani ma na nuna, Rabi'a amarya ki zo ki yo murna. Uwaisu kai mata ka taso ka nuna, bikin dangi ne bikin masoya ne. Sani martaba dole in kiɗina na auren sunna. Amarya.
Lokaci ya yi aure na soyayya da daɗi.
Amatu Uwaisu ka auren momi ta zama kamarya.
Rabi'at Momi aure na soyayya kunyo.
Me bani kara bana Allah mamallaki na, waƙar masoya zan sun dace da juna. Momi Uwaisu suna na ko ba shi buya, dangi maza da mata sun zo ta ya murnar amarya. Taron ga kunga yayi taro momi amarya ce, Amatu Uwaisu kayo dacen amarya. Bikin hali da tarbiyya kun dace da juna, mai